'Yan uwana masoya manzan Allah maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah da ya ƙara raya mu, ya haɗa fuskokinmu a wannan farfajiya mai albarka, wanda duk shekara muke haɗuwa, duk da cewa Allah ya ƙaddara a bara ba za mu samu haɗuwa a wannan wuri ba, ba mu samu halarta ba. To wannan kaɗai ya isa darasi da za mu ɗan ilimi a cikinsa, cewa duk wani aikin alkhairi, lokacin da Allah ya baka dama, ka tsaya ka ba da irin gudunmawar da za ka iya bayarwa. Don wataran zai zama za a wayi gari za a gudanar da wannan aikin alkhairi a lokacin da babu ranka. Wataran kuma da ran naka da lafiyarka, amma Allah ba zai kaddara ba halatta ba, kamar yadda ya faru da mu a bara. Wani lokacin kuma da ran naka, amma Allah ba zai baka isasshiyar lafiya da za ka halarci wajen taron ba, kamar yadda ya faru da babanmu Malam Ibrahim, Allah ya ƙara masa lafiya. Duk shekara da shi ake wannan zama, amma yau gashi yana jin mu, sai dai ba a ƙaddara masa ya zo ya halarta ba. Wasu kuma suna da niyyar bara ba a yi da su ba, ko bara an yi da su, suna mararin Allah ya kawo mu bana a ƙara gudanarwa tare da su, amma kafin banan ta yi mai su ya karɓe su. Wannan yadda ka ga an yi wa ɗaiɗai ɗin nan, haka za a yi wa kowa. Duk wanda yake ganin cewa akwai wani aikin alkhairi da sai da shi za a yi, to akwai ranar da Allah ta'ala zai karɓe shi. Ka kyautata niyyarka, ka yi amfani da lafiyarka, ka yi amfani da damar da Allah ya baka, ka tsaya ka yi abin da ya dace, ka gina alkhairin da in babu kai a cikin wannan alkhairin, za a tuna, za a ce wata wata rana wane fa da shi muka saba yin aikin alkhairin nan, Allah ya ji kansa ko Allah ya ba shi lafiya. Yanzu wanda ba mu gansu ba dukkan mun tuna su, wasu Allah ya karɓe su, wasu lafiya bata ba su damar zuwa ba, wasu kuma uzuri ya dakatar da su. To haka ake so rayuwar ɗan adam ta kasance. Karka yadda, kar ka yadda rayuwarka ta gudana babu wani alkhairi da yake gudana tare da kai. Man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu, wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ba'dahu. Dukkan wanda ya jajirce ya raya wani aikin alkhairi da yake samanne cikin al'umma, ya inganta shi, to yana da ladan wannan aikin da duk wanda ya zo ya aikata wannan aikin a bayansa. Wanda kuma ya raya wani aiki mummuna ya samar da shi a cikin mutane, to zunubin wannan abin da ya samar din yana kansa da wanda ya aikata wannan aikin a bayansa. A duniya mutane biyu ne suke rayuwa. Akwai wanda ya zo duniya, mu riƙe wannan gabar, a duniya mutum biyu suke rayuwa. Wani shi ƙarar duniya ya yi, wani shi kuma ya zama ƙari ne a cikin duniya. Akwai wanda ya ƙaru duniya, to wannan koda ya mutu ambatansa baya mutuwa. Ya mutu aqwamun wa hum fin nasi ahya'u, wa yahya unasun wa hum fin nasi amwat. Wasu mutane Sun rasu, sun tafi, babu su, amma saboda alkhairinsu har yanzu su rayayyu ne a cikin mutane. Zamani baya gushewa, in an ambaci alkhairinsu sai an ambace su. Amma wasu mutane suna nan rayayyu ne a cikin mutane, amma saboda ba su da wani alkhairi da in an zo aikata shi sai an ambace su, sai suka zama tamkar matattu a cikin mutane. Yau ka ɗauki gwarazan malamai, sai ka yi tsammanin idan ka je garinsu za ka same su. Idan ka ce Imamu Malik, sai ka yi tsammanin aka je garin Madina kamar har yanzu na, saboda tsabar yadda ake faɗansa. Rana ba za ta fito ta faɗi ba sai an kama sunansa saboda alkhairin da suka dafa a duniya. Idan ka ce Imamul Bukhari, sai an ambace shi saboda alkhairin da ya assasa a duniya. Kai mu dawo kusa da mu, ka ambaci irin su Maulana Shaikhul Islam Alhaji Ibrahim Inyas, yadda ake zancensa kullum, kai ka yi tsammanin idan ka je garinsa Kaulaha za ka same shi a zaune. Kullum su rayayyu ne a cikin mutane saboda alkhairinsa ya mamaye duniya. Amma wani yana nan shi rayayye ne, amma kuma matacce ne a cikin mutane don ba shi da wani alkhairi da ya aikata da in an zo aikata wannan alkhairin za a tuna shi. Ɗan uwana, ka yi amfani da numfashin da Allah ya baka, ka yi amfani da basirar da Allah ya baka, ka yi ƙoƙarin gina alkhairi a cikin rayuwarka, a cikin irin damar da Allah ya baka. Idan kai ma'aikacin gwamnati ne, to ka yi ƙoƙari cikin aikin gwamnatinka ka aikata wani alkhairi da zamani zai dinga tuna ka yana faɗan kyawawan tsare-tsare da ka wanzar a cikin al'umma ake amfana da su. Idan kai likita ne, ka bar wani misali abin kwatance cikin aikinka. Idan kai ɗan kasuwa ne haka, yanzu ina da yaƙini a garin nan akwai 'yan kasuwar da suna kasuwanci da, amma har yanzu a fagen kasuwancinsu idan aka zo tattaunawa sai an faɗi sunansu, saboda irin mutanen da suka gina, irin alkhairin da suka assasa. Mutane sun ja wasu a jikinsu sun maida su mutane, ba ruwansu da 'ya'yansu da wanda ba 'ya'yansu ba. Wasu alkhairin nan da suka gina na gina 'ya'yan wasu shine abin da ya gina gidajensu a yau. Ɗan kasuwa ne kai, kana wata sana'a, sai ka ga cewar 'ya'yan wasu da ka kira, Allah ta'ala ya sa suka samu daga baiwar da Allah ya muka cikin sana'arka, sai ka ga a ƙarshen lamari Ubangiji ya tada su, ya ba da wannan fatahin na arziki a tare da su. A ƙarshe ka ga sun dawo su ne suke taimakon 'ya'yanka, su ne suke kula da zuriyarka. Kai ma kuma abin da kai ɗin nan, sai ka ga Allah ta'ala ya riƙa maka, ya wanzar da wata albarka a cikin zuriyarka. Kar mutum ya zama mamugunci, mai mugunta cikin abin da Allah ta'ala ya ɗora shi jagora. Kowace irin harka Allah ya baka jagoranci, ya in ma kai malami ne a cikin al'amarin addini, kar ka zama mamugunci cikin al'amarin ɗaliban da Allah ya ajiye ma a ƙarƙashinka. Ya in ma kai ɗan kasuwa ne, attajiri ne, Allah ya sa akwai yaran da suke koyon sana'a hannunka, kar ka musu mugunta don ka rankwabe su kar su ci gaba su zo su sha gabanka. La'alla wani wanda ka rena, dalilinsa Allah zai iya haɓaka arzikinsa ta yadda wata ran idan Allah ya dankwafar da naka, sai ya zama wannan wanda ka rena ɗin su ne za su zo su taimake ka. Haka nan a cikin sha'anin aiki na gwamnati da cikin dukkan wani sha'ani na rayuwa, idan Allah ya haɗa ka da wasu mutane, yi ƙoƙari ka dasa alkhairi cikin wannan abu. Allah ta'ala baya bari, kuma Allah ta'ala baya mantuwa. Idan har ka gina wani alkhairi, ka samu wani mutum, ka rene shi cikin wannan alkhairin, ya koya, ya zama mutum da gaske, to insha Allah shi ma in ya koya wani, shi ma ya zama mutum da gaske. Duk abin da ka samu na lada a cikin koyar da shi, in ya koyar da mutum 100, irin ladan da Allah ya bayi cikin koyar da mutum 100 ɗin nan, Allah ba zai rage wannan ladan ba sai ya kai cikin mizaninka.
Haka wannan abin zai dinga gudana har tashin alkiyama. Akwai arzikin da yafi wannan? Ka koya wani malami ne kai, ka ilmantar da wani da ya zama babban malami. Wannan ilimin da ka bashi, sai aka wayi gari shi ma ya ilmantar da wasu. Kai a rayuwarka shi kaɗai ka ilmantar, shi kuma sai ya zo ya ilmantar da mutum 100. 100n nan kowane ɗaya daga cikinsu sai ya je ilmantar da 100, ko kowane ɗaya daga cikinsu sai ya ilmantar da 1000. Dubun nan mutum ne za su ilmantar. Sai ka ga malami guda ɗaya tsatsan alkhairin ilimin da ya bayar ya nasa wannan alkhairin ya kai ga wajen mutum biliyan 1. To wannan mutum biliyan 1, idan alola ka koya wannan ɗalibin naka ɗaya ya koya, wannan ilimin na alola ya nasa ya kai ga adadin mutum ko biliyan nawa ne a duniya, duk ranar da suka yi alola daidai sai Allah ya rubuta ma lada. Duk ranar da suka yi wani alkhairi da wannan abin da dalilin ka aka kore shi, sai Allah ta'ala ya ɗauki wannan ladan ya kai cikin littafin ka. To ƴan uwa, idan wannan shine ma'auni na cikar ladan mutum, na cikar littafin mutum da alkhairi, adadin waɗanda ka koya wa duk abin da suka yi sai an tattara an kai cikin littafinka. To ‘yan uwa, wani littafi ne zai ɗauke ladan ayyukan manzon Allah? Ku kalli al'umman nan tun daga kan sahabbansa ba, tun daga kan sahabbansa. Yau ka tsaya da ƙwaƙwalwarka kawai ka kalli garin nan, mutum nawa ne a garin? Ai ba kaɗan ba. To sai aka ce ma duk aikin da mutanen garin nan suka yi na alkhairi tun daga ran da Allah ya assasa garin har zuwa tashin alƙiyama, duk alkhairin da aka yi, akwai wani wanda duk abin da aka aikata adadin ladan da aka ba wa 'yan garin sai an kai littafinsa. Wannan littafi cikarsa ta kai cika. To ina ga wanda nasa alkhairin al'umma tun daga na farko har na ƙarshe duk alherin da aka yi nasa ne. Ya kake ganin nasa littafi? Yanzu wannan sai an ma karatu an ce ma ba sa'an ka ba ne? Sai an ma karatu? Wasu na cewa da aka yi maganar manzon Allah sai wani yana kwatanta shi da irin ayyukan da ya yi. Kai ka ajiye aikin da ya yi kawai, ka kalli waɗanda ya sana'anta, waɗanda ya ilmantar suka yi aiki da abin da ya karantar, iya ladan abin da suka aikata kawai. Mutane wani lokacin mutum zai yi aiki sai a ce to Allah ya ɗau ladan ya kai wa ma'aiki. Ai kuma ka roƙi ya ɗau ladan ya kai wa ma'aiki ba, da ba riga ya ɗauka ya kai masa. Ba ana yi ba sai Qur'ani sai mutum ya ce wannan ladan abin da muka karanta na Qur'anin Allah ya kai wa ma'aiki, to ai ya riga ya kai masa tun kafin ka ce. Wa aka sako da Qur'anin ya koya maka? Ba a taɓa karanta Qur'ani kai mai ladan ka ci riban ladan ba sai an ɗauka, sai an fara rubuta masa shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Cikin wannan kadai za ka gane connection na ayyukan dukkan al'ummarsa da shi. Duk aikin da al'umma ta aikata na alkhairi sai ya isa gaban manzon Allah. Dan sai ladan ya nasa ya je gaban sayyidina Rasulullah. Wane dan wane ya aikata daidai. Shine a cikin hadisi ya ce hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Rayuwa ta alheri ce gare ku. In kun ji an ce ba na nan ma alheri ce. Dan idan ina raye kuna zance, ina jin ku, ina muku zance kuna ji na. To in na koma can ma ba wai kun rasa ni ba ne. In na koma can ma tuqradu ilayya a'malukum, ayyukan ku ne za a dinga tattaro su ana bujuro min da shi. Wa ma wajadtu fihi min khairin habitullah. Duk inda na ga an aikata wani aikin alkhairi, an yi wani abu daidai, Sai na yi wa Allah godiya, na ce da wane da wane sun aikata daidai, ya Ubangiji mun gode. Wa ma wajadtu fihi min sharri, idan ku na ga an aikata wani abu ba daidai ba, istaghfartu Allah lakum, sai in nema muku gafarar Allah. To shi ku Allah ya yi alƙawari ba wani zunubi da ma'aikin Allah zai sa baki, duk girman zunubin Allah ta'ala ya zama bai gafarta shi ba. In dai manzon Allah ya sa baki, to Allah ta'ala ya gafarta. In ka ga an aikata zunubi, annabi ya sa baki, Allah ta'ala bai gafarta shi ba, to taɓa manzon Allah aka yi. Wannan zunubin ka Allah baya ɗaga kafa. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadallaha tawwabar rahima. In dai ya sa baki ya ce Allah gafarta wa wani, to zance ya riga ya ƙare. Wannan ta sa sai mutum ya aikata laifi, sai ya tafi ya je ya rabu ma'aiki, ya ce ya Rasulullahi na yi ba daidai ba, ka sa baki mana. Wannan tun yana rayu. Wata rana sai da tuna Aisha a cikin ruwaya ta al-Imam Dari ta ce wa ma'aikin Allah, ka yi min addu'a. Maza Allah ya ɗaga hannu ya ce Allahumma ighfir li Aishata ma taqaddama min dhanbiha wa ma ta'akkar wa ma ta'akkarat wa ma taqaddamat wa ma a'lanat wa ma asarrat. Allah ka gafarta wa Aisha abin da ta aikata na zunubi, wanda ta bayyana da wanda ta ɓoye da wanda ta gabatar da wanda bata yi ba, Allah duka gafarta mata. Nana Aisha daɗi ya ɗebe ta da murna, ta yi ta buga kai a cinya tana daɗi ya ishe ta. Manzon Allah ya ce a ajabaki du'ai, wannan addu'ar ta wace ta ƙayatar da ke haka har kike buga kanki a cinya saboda na miki wannan addu'ar? Ta ce ya Rasulallah, wa za ka wa irin wannan addu'ar ba zai yi murna ba, wanda Allah ya yi alkawarin in ya nemi gafara Allah zai gafarta. Yau shi ne ke cewa zunubin da ban aikata ba a gafarta min, wanda na aikata a gafarta min, wanda na bayyana a gafarta min, wanda na ɓoye a gafarta min. To ni wace ce da ba zan yi murna ba? Sai manzon Allah ya ce mata wallahi innaha la da'wati li ummati kullaha fi kulli salati. Wannan addu'ar da ta miki daɗi a rai har dan murna kike buga kai a cinya, ki sani ita ce addu'ar da nake yi wa dukkan al'umma ta gaba ɗaya a kowace sallah. Ban taɓa sallah ba in ji manzon Allah ban yi wa al'umma ta wannan addu'ar ba. Wannan al'ummar jama'a ‘yar gata ce, wannan al'ummar mai sa'a ce. Ai masu hikima sun yi gaskiya da suka ce isar bawa isar ubangidansa. Mu ba mu isa ba idan ana lissafin shekaru, al'ummar ba yake da shekaru, mu ba mu da shekaru. Su ne suke dubunnan shekaru, su ne ɗayansu zai shekara 2000, su ne a cikinsu ake masu shekara 500, su ne suke yin halwa ta shekara 80. Mu ko ba mu da shekaru, shekarunmu ɗan kaɗan ne. Sun yi aiki da yawa saboda an ba su dama. Mu ko aikinmu ƙididdigagge ne saboda shekarun da aka ba mu ɗan kaɗan ne. Amma a sani muna da wani irin ubangida da sai ka shekara 80 kana ibada, mu tashi cikin minti ɗaya mu ibada saboda alfarmar ubangidanmu a ba mu ladan ibadar ka ta shekara 80. Kai ka shekara 80 a cikin kogo, haka ba ke ba da labari, ya ce mutanen da sai su shekara 83 cikin kogo suna ibada ba su fito ba saboda irin shekarun da Allah ya ba su. Sahabbai suka ce sun sha gabanmu. Maza Allah ya sun koyar da kai. Sai ga mala'ika Jibrilu ya ce Allah ya ce to ka faɗa musu, in dai wannan labarin ne ya ɗau hankalinsu, Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Ku tashi a dare ɗaya, daren Lailatul Qadr, ku bauta wa Allah. In kuka yi ibada a cikin wannan daren, to ta gomashin farko da zan fara muku, in ji Ubangiji, duk zunubin da kuka aikata gaba ɗaya na sarayar da shi. Ƙari na biyu, idan kuka yi ibada a wannan daren, to ina muku wani albishir, khairun min alfi shahr. Ibadan nan ta fi ibadar wata 1000. Idan ka lissafa wata 1000 shine shekara 83 da wata 6. To da haka waɗancan idan suna shiga kogo su yi ibada ta shekara 80 da wani abu, ku in ji Ubangiji na lamunce muku, ku tashi a cikin dare ɗaya. Idan mutum ya sallar magariba a wannan daren, ta fice ibadar shekara 83. Wasu na cewa wannan daren wasu ne suke riskarsa, wasu ba sa riskarsa. Abinda ba su sani ba, ko sallar magariba ka samu a wannan daren, ka ga Lailatul Qadr. In kai sallar isha ma ka ga Lailatul Qadr. In ka tayi cikin dare a cikin ɗakin kana subhanallahi wa bihamdihi, ka ga Lailatul Qadr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Rana na faɗuwa, to mun shiga Lailatul Qadr. Daka nan za a dinga kaddara mana lada, ana kan fitowa ana sa mana a cikin littafin mu. Ba dan mun yi wani aiki mai yawa ba, saboda muna da wani ma'aikaci uban gida jagora. Zalamtu sunnata man ahya zalama ila an takakkada ma bi durra min marar, wanda yayi aikin da mala'iku ma ba za su iya ba, wanda yayi aikin da ba wata halitta da za ta iya ba, wani cikakken bawan Allah sama da shi. Jin muna da wannan jagora, sai Allah ta'ala ya yi jinjina ga wannan al'umma. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Ku ne mafi alkhairin al'umma da aka fitar a cikin mutane. Shi yasa idan wannan al'umma ta fi kowace al'umma, to ashe duk zamanin da ya fi kusa da manzan Allah shine zamanin da ya fi kowane zamani. Khairul quruni qarni thumma allazina yaluna thumma allazina yaluna. Karnin da ya fi kowane karni alkhairi shine karnin da na rayu a ciki, sai wanda suke bin sai wanda suke bin su. To ashe idan karninsa ya zama mafi alkhairi, kwanakin da ya yi numfashi sun fi kowane kwanaki alkhairi saboda albarkarsa. Wannan ta sa ɗan uwa, abin da mutane ba su gane shi fa Allah ya zaɓe ka, ya yadda ka zama namba, ka zama namba a cikin al'ummar manzan Allah. Gata da ke sawa, ƙauna ce ke sawa, zaɓi ne yake sawa, ba dabara ba ce. Idan dabara ce, to akwai wanda suka fi ba, amma Allah bai ba su da al'umma nan. Ita kuma al'umma Allah ya mata take da al'umma ce mai alfarma. Shi yasa kar ka ga wani mutum a cikin al'ummar manzon Allah, kar ka ga wasu mutane a cikin al'ummarsa wanda suka yarda Allah ɗaya, suka yarda manzon Allah gaskiya, sannan ya zama musu wani ganin na tsanci. Ka girmama wa annabi al'ummarsa, ka kaddara wa annabi al'ummarsa, sannan ka sani wata al'umma ce da wanda duk rayu a cikinta laifi ɗaya ne da ke lahira ya hana shi shiga gidan aljanna, shi ne mutum ya mutu mushriki. Amma in da mutum bai mutu yana shirka ba, in da ya mutu yana musulmi, ka shaida ya mutu ya yarda da la ilaha illallah, ya yadda Muhammadu Rasulullahi, to ka sani babu kai babu shi shige a cikin al'amarinsa, domin ya yi wa kansa wata iyaka da ta cicciɓa shi, ta ɗora shi a wani matsayi a cikin mashi'ar Allah. Shi abin yi wa gafara ne. Inna Allah la yaghfiru an yushraka wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta wa wanda ya mutu mushriki, wanda ya mutu a ne mushriki, amma Allah yana gafarta wa wanda ya so. Dan Allah jama'a mu riƙe wannan karatun da kyau. Mutane suna mutuwa da la ilaha illallah, mutane suna komawa lahira da la ilaha illallah, saboda baka fahimci abin da suka fahimta ba, saboda baka gane abin da suka gane ba, ko ba su gane abin da ka gane ba. Su mutu da la ilaha illallah, amma kana kiransu ‘yan wuta, kana kiransu ‘yan wuta. Gashi nan Allah maɗaukacin sarki ya samar da aminci a gare su. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika man yasha. Ashe ‘yan uwa, wannan al'umma al'umma ce mai alfarma. To wai alfarmar ta waye? Idan zunubi shine ke sa a kifar da mutane, na sha faɗan wannan kalmar, ina yawan maimaita ta. Duk zunubin da ka san al'ummar baya san aikata, to ana irinsa a wannan zamani, kai har ma an ƙara. Kowane irin zunubi ne kaji an hallaka mutanen jiya saboda shi, to a wannan zamanin ana yin su, har ma an ƙara a kai. Idan wasu a zamanin su namiji ke neman namiji, to a wannan zamanin har da mace tana neman mace. Idan wasu a zamanin da gumaka suka bautawa, to a wannan zamanin har akwai masu bautar shedan. Ai ka san babu mutumin banza irin wanda ya ce shi shedan zai bautawa. Mece ce rigima sa? Ya ce saboda bai ga Allah ba shi sa ba zai bauta Allah ba. To shedan din ka ga shedan din ne? Ina shedan din yake? Amma haka wasu suka zaɓi shedan suka ce shine abin bautar su. An kifar da al'ummar. Me yasa aka gane ta? Me yasa ba a yi ba da Allah aliha safila hawa wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud? Me yasa ba aiko tsawa ta yi irin abin da ta yi wa adawa ba? Me yasa ba aiko iska ba? Me yasa ba a yi duk abin da aka yi ba? Saboda mun ci alfarmar wanda da alfarmarsa ne Ubangiji ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Idan kana so azaba ta sauko musu, to ka fita daga cikin su ne. Idan ana so azaba ta sauko musu, to su daina istighfarin man. Ashe kar ku gan mu haka, ku auna mu da aikin mu. Idan da aikin mu ne, duk inda ka ga dama ma sai ka kai mu. Amma ka yadda mu ɗin nan muna da wani ubangida wanda taken mu shine lamma da Allahu da'ina li ta'atihi bi akramil khalqi kunna akramal umam. Lokacin da Allah ta'ala ya kira ubangidanmu, jagoranmu, annabinmu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a matsayin akramul khalqi, sai zama takenmu mu kuma mu ne akramul umam. Wato tunda Allah ta'ala ya girmama manzanmu, to sai zama Ubangiji ta'ala ya girmama al'ummar da aka aiko wannan manzo domin ya kira ta. Saboda ƙa'ida ce, cikar bawa cikar ubangidansa, kuma matsayin bawa matsayin ubangidansa. A karkalla sannun ku da zuwa, alhamdulillah, masha Allah. Walimna wa izzul abdi izzu maliki, isar bawa isar ubangidansa. Wannan isar da Allah ta'ala ya yi mana arziki da ita, kuma muna ji a cikin hadisai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi jawabi da yake nuna girman al'ummar nan tasa.
Wasu cikin mutane sun matsa, dole sai sun yi amfani da tunaninsu da ƙwaƙwalansu dakatattu wajen ganin sai sun taɓa wannan al'umma. Kamar yadda na faɗa, ita ma al'ummar nan connection ɗinta yana tare da annabinta. A cikin ruwaya ta Abu Dawud, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi fa arudda assalamu alayhi. Babu wani mutum da zai ce assalamu alayka ya rasulullah, ma'aiki ya ce sai Allah ya dawo min da raina na maida mai wannan sallama. Wannan ta sa ya ce aka wakilta mala'ika a bakin raudata, a bakin kabarinsa, malakun muwakkal. Duk wanda ya mun salati yana cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim, wannan ɗayan da na faɗa, ce Allah ya wakilta wani mala'ika wanda wannan mala'ika aikinsa shine ya faɗa mun sunan duk wanda ya mun salati bismihi wasmi abihi wa jaddihi. Kana yin salati sai mala'ika ya ce ya Rasulullahi, wane ɗan wane jikan wane, sai ya kama sunanka, ya kama sunan babanka, ya kama sunan kakanka, sai ya ce wane ɗan wane ya ma salati ya Rasulullahi. Daka duk wanda yake so a dinga yawan maimaita sunansa a gaban manzan Allah, to ya dinga salati a gare shi. Duk wanda yake so su dinga gaisawa da manzan Allah, ya dinga taslimi a gare shi. Idan ku aka ce daren juma'a yayi, rana tana faɗuwa, to an buɗe ƙofar ganawa da ma'aiki ga duk wanda yake so har rana ta faɗi ranar juma'a. Duk wanda ya mara salati, yanzu ba magana ake ta mala'ika ya ba da labari ba, kana fara salati manzon Allah zai ganka. Hadisin Ibn Majah, inna min afdali ayyamik yawmul jum'ati fa aksiru alayya min as-salati fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Qalu ya rasulullah kayfa tu'rad ilayka salatuna wa qad arimta wa balita? Qala inna Allah harrama 'ala al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya fa nabiyullahi hayyun yurzaq. Babu wata rana wanda girman matsayin ta ya kira juma'a, mafificiyar ranar ku juma'a ce. Ma'aiki ce ku yawaita salati a gare ni, don in kuka min salati ranar juma'a ana bujuro min da salatin ina gani, ga wani nan yana salati, ga wani nan ma yana salati. Iya gwargwadon lokacin da ka ɗauka kana salatin, iya gwargwadon yadda za a bujuro ka gaban manzon Allah. Suka ce ya ma'aikin Allah, wa za a bujuro ma da salatin lokacin da baka nan? Sai ya ce musu, ku sani Allah ya haramta wa ƙasa cin jikin annabawa. Annabin Allah rayayye ne, ana azurta shi. Don haka